وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna cikin dai abin nan surar Fussilat, wadda yake abin nan wadda ke bayani cewa Qur'ani magani ne ga ciwon duniya, kuma abin nan abinci ne ga wanda abin nan duniya wanda lafiya lau.
Wasu ba sa ji.
Kuma muna bayani akan yin wa'azi da
Wasu ba sa ji kuma suna kafin sai ji ba. Sai ya sai ya ba su maka da shi kaɗan. Wani in yake sai kaɗan maka. To ka gani shi ke ka ci abin.
Kuma wato abin nan Qur'ani magani ne, wato abinci ne ga wanda mai lafiya. Kuma muna magana akan ayoyi bayyanannu, wa'azi da ayoyi bayyanannu. ثم تقدم السياق في ذكر الآيات الظاهرة للإرشاد فقال: ومن آياته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Da ambatan ayoyi bayyanannu lil irshad da shiryarwa. Faqala: wa min ayati annaka taral arda khashi'atan. Wato akwai daga ayoyin Ubangiji waɗanda ke nuna wanda bayyanannu, waɗanda ke jan mutum zuwa ga ayoyi koyayyu. An taral arda khashi'atan, ga ƙasa busassa ta kankan da kai kenan, ya ji ta busassa lana ba ta fiya ba tsiri a kanta. Fa idan anzalna alaiha alma'a ta in muka saukar da ruwa a kanta, sai ta zo sai ta moyi, ta yi motsi, warabat, ta yi kumburi, wa ala ta ɗaukaka. Bayan haka nan sai ta abin nan ta fashe, tsiri ya fito. Innal ladhi ahyaha, wannan lalle wannan da ya rayar da ƙasan nan bayan ta mutu, la muhyil mauta, mai rayar da matattu ne. Saboda haka in kun shiga cikin kabri kamar babu ku, radda an kaso tayar da ku haka za ku fito. Innahu ala kulli shay'in qadir, kuma Ubangiji mai iko ne ga dukan komai, ba rayar da ku dai ba, har abin da ya rayar da ku. Wa min zalika al-ihya, akwai daga wannan rayarwa, wal imata da masarwa, wan nabi wal dure, kuma akwai abin amfani, akwai kuma cutarwa. Innal ladina yulhiduna.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير.
To innal ladina yulhiduna fi ayatina, waɗanda ke tsaurin kai, wato su karkace daga ayoyinmu, shine Qur'ani, yuhiduna anhu, su tsawar karkacewa daga Qur'ani, wa yukadzibuna, su ƙaryata shi. To la yakafuna alaina, ba su boyuwa gare mu, fa jabi mu, wato muna ganin su kuma za mu saka musu. Aw man yulqa fi nari khairun, shin wanda ake jefawa cikin wuta shi yafi, amman ya fi amina yawmal qiyamah, ko wanda zai zo yana amintacce ranar kiyama, wane ne cikin su wanda ya zo amintacce? Ai amman yadkhul janna, ko wanda ke shiga aljanna, wa bara anhu biman yati aminan, yayi wato mai shiga aljanna shine an kai mai bayani, an kace mai zakkuwa yana amintacce, litasrihi da amin, don a bayyana amincin, wanti fa'il khawf, da koruwa ko abin tsoro anhu da gabanin shi, wal istislam, da miƙo sakin al'amari zuwa ga Allah, ko wal istislamu bi ma'ana taqrib, A wal istifham, wato neman wannan amman yati istifham ne, istifham ne. Wal istifham amman yati amina, ko wanda zai zo ranar kiyama, wato wannan tambaya ce. Kun gane ko? Bi ma'ana taqrir, wato tabbatarwa, kai kai kaza ce eh. Wal garar minhu at-tanbih, falkarwa ala anna al-mulhidina fil ayati, wato falkarwa ga cewa masu tsaurin kai ga ayoyin Allah yulqawna fil nar, ana jefa su cikin wuta. Wa anna al-mu'minin, su ko mu'minai wato sun kai imani bil ayati, ya tuna aminin, za su zo suna amintacci ranar kiyama. Shine yajma'u Allah ta'ala ibadu, lokacin da Allah zai kare bayansa lil ardi alaihi, domin su gitta su ga hisabi, wato abin nan lil hukmi bainahum bil adli, dan shi hukunci tsakaninsu da adalci. Wato samu am mafsulatun amman, nan ba haɗa am da man ba, wato an haɗa su abin nan, an rubuta am daban sannan man daban. Kun gane? Ittiba lil musafil imam, wato wannan haka zamanin Usman an rubuta, shine musafil imam. Eh, ba rubuta ta, an rubuta am daban sannan man daban, maimakon a rubuta amman a yi shadda. Kun gane? To eh, al-imam, wato qur'anan da Usman ya sa an rubuta ko ake cin a'imma. Eh, imalu ma shi'tum, ku aikata abin da kun kaso, innahu bima ta'maluna basir, ubangiji mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Wannan tsoratarwa ne gare ku. To ci gaba.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Wato abin da yake tsoratarwa, kamar kawa mutum gargaɗi ya ki kace to yi abin da ka ga dama tun da ba ka ji. Innal ladina kafaru bi dhikri, waɗanda sun ka kafirta da Qur'ani, lamma ja'ahum, lokacin da Qur'ani ya zo musu, wal hal innahu lakitabun azim, al hali kuma shi Qur'ani littafi ne wanda an mubuwayi, mani'u mahfuzun la yatihi al-batil.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
To in la yatihi al-batil min bayni yadayhi, shi Qur'ani ƙarya ko abin nan ɓanna ba ta zo masa gaba gare shi, wala min khalfi ko ba gare shi. Ai laysa qablahu kitabun yukazzibu, babu wani littafi gabanin sa wanda suke karyata shi, walaysa ba da haka nan kuma bayan shi babu wani littafi gaba ɗaya. Tanzilun min hakimin hamid, abin saukarwa ne daga mai hikima hamid, wanda ya kamata a gode ma, shine Allah al-mahmud fi amrihi. Kun gane? To.
لا يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
To ma yuqalu laka illa ma qad qila rusul min qablik, haka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama don an karyata ta ka damu, ba a ce ba a faɗa ma komai na ƙaryatawa illa ma qad qila, sai abin da an karja an faɗe shi da rusul ga manzanni min qablik, gabanin ka. Fasbir, kai hankuri, kamar sabaru, kamar yadda suka yi hankuri, wa ta isbihim, kai koyi da su. Saboda haka don wani ya zage ka yayi ma kaza, ka san Allah kake wa aiki, ba wato abin ba gare ka zai zo ba, ga Allah zai zo. Inna rabbaka lazu maghfiratin, lalle ubangijin ka mai gafara ne ga mu'minai, wato kwadaitarwa ne ga wanda ya tsora yin barna shi tuba. Wa zu iqabin alim, kuma wato ma abutan azaba ne mai tsanani lil kafirina. Wannan falkarwa ne ga wanda yayi ta abin nan karyatawa su komo ya tuba. Walau ja'alnahu.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي قل هو وهو عليهم عمى. أولئك ينادون من مكان بعيد.
To walau ja'alnahu qur'anan ajamiyan, da mun rubuta, da mun sanya shi qur'ani ba ajame da wani harshe wanda ba larabci ba, da qalu laula fussilat ayatu, da ƴan uwanka Laraba sun ce dan ni ba bayyana ayoyinsa ba, hukunce hukuncen da a cikin harshen da muke fahimta, haka na kama mu fahimce shi, haka na kama mu fahimce su. Ajami wa arabi, yana yiwa a samu littafi ba ajami sannan wani biyun arabi wanda ya zo da shi shi kuma balarabe, suna yiwa wannan ya soha mu inkarin minhu. Kun gane ko? Bi tafsilil hamzatu thaniya ajamiyyan, wa fi qira'atin bi tahqiqiha ajamiyyan, ita ce abin nan harf wa bi idkhali alifin bainaha wa bain al-ula ajamiyyan ko ajamiyyan wa arabi. Qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Kuma da qira'a warshina ana abin nan a ajamiyya ake ta a ajamiyya, a ajami wa arabi, a eh ba a ajamiyyin ba, nan ɗaya ne, shi ɗaya ne ake wa wannan, eh shi ɗaya ne ake wa abin nan, abin nan ba ta shi ka ba daure ta ake yi a ajami wa arabi, a ajami a war a har warshi ko ainihin sai alif ake yi a ajamiyyin, kamar yadda kun ka ja karanta a ajami wa arabi. Sai dai kuma sai an ja da yawa, sai dai kuma sai an ja da yawa a ajami wa arabi, domin sakin in ya taho bayan alif kila ne sai an ja alif ɗin nan sannan za a iya abin nan sukuni. To qul huwa lil ladina amanu, kace shi wannan qur'ani an saukar da shi don waɗannan, kace shi wannan qur'ani shirya ne lil ladina amanu, ga waɗanda sun kai shirya, sun kai imani, wato hudan min al-dalala, wato shirya ne daga bata, wa shifa'un min al-jahl, kuma warkewa ne daga jahilci, domin ciwon jahilci shine nake magani. Walladina la yu'minuna fi adanihim waqarun, waɗanda yake ba su imani su kama akwai wani nauyi cikin kunnuwansu, cikin fala yasma'una, ba su sauraron ko an yi kenan ba zai yi musu magani ba. Wa huwa alaihim ama, kuma shi qur'ani makalta ne gare su, fala yafhamuna, ba su fahimta shi, kullum ana karatu sai ana bagin shi. Ulaika yanadawna min makanin ba'id, waɗannan ana kiran su daga wuri na nisanci, wato ana kiran su daga wuri inda ba su ji, ba su makahi ko ba su ji, sannan kuma daga nesa ake kiran su. Ai la yasma'u ba aji ko min makanin ba'idin, la yasma'u ba ajin qur'ani, wa la yafhamu ma yunada bihi, ko ba yajin abin da ake kiran su da shi. Fatara kamar alaihim asbabu salbil fahmi, saboda haka sabubban a hana musu fahimta ya yi yawa gare su. Min alwaqar, ga shi dai cikin kunne an sa nauyi, wasiqal da nauyi, allazi yamna'u sama, wanda ke hana waji, wal ama da makalta, allazi huwa diddul basar, wanda ke hana wa gani, kishiyar gani, wa budul masafatu, da nisan wuri, anil munadi, ga mai kira, bai kusa balle ya kyaface su. Fala tanfa'u isharatu, wata ishara ba ta amfani, wala sautin, sauti da bai amfani ba, wala amalu, ko wani aiki yudrikuna huwa, wanda suke iya ganin sa bihi sin da abin nan da abin nan hissi ko gani ko ji ko abin nan, yana nesa balle ya ce kyaface su. Fala yumkinu irshadu, saboda haka bai yiwa asire da su bil qur'ani duk yadda an kai, ma annahu laysa bi awwal kitabin, ko da yake ba shi ne littafi na farko ba samawi wanda an ka saukar daga sama, hatta yunkar balle ayi musu, ba shi ne farko ba. Kun gane? To ci gaba. Wala qad atayna Musa.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
To an ce qur'ani ba shi ne littafi na farko ba, akwai littafai waɗanda aka gabanin sa.
Don haka ya ce wala qad atayna Musa alkitaba, lalle mun zo wa Musa da littafin shine Taurat. Fa hata da fihi, kuma waɗanda an ka ba su bi shi suka karanta sun kai amfani da shi ba, sai aka saba gare shi. Dukkan zai wasu suka gaskata wa ka tabi wasu suka karyata. Fal ikhtilafu idan min tabi'atin nasi, saboda haka saɓani ɗabi'a mutane ne. Kun gane ko? Babu yadda za ka yi ko menene ka zo da shi wani zai saba. Fala yattafiquna ala shay'in, bai yiwa mutane su haɗu akan abu guda. Mahama kana zalika shay'u zahirar dilala, duk yadda ya bayyana za su saba. Wa illa inda ba don haka nan ba da makarahu fi Taurat, da ba saba da Taurat ba, don bayyana take. Saboda haka shi tilas ne saba ga Qur'ani kuma. Walau la kalimatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma ba wadda ta gabata daga Ubangiji na cewa zai jinkirtar da yin hisabi wal jaza'i da sakamakon lil khalaqi ga talikai ila yawmil qiyama, ba don wannan ba la quliya bainahum, da an yi hukunci tsakanin mutane su duniya cikin duniya su masalahu fi garin da sun saba gare shi. Wa innahum, lalle su masu karyata wa Qur'ani da fi shakkin ne suna cikin shakka gare shi, muribi shakkan nan mai aukar da su cikin wani kokanto motsin su da in raiba. Kun gane, wato ba su bari. To ci gaba.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد.
Bambanci tsakanin kai da rai.
Kusan abu guda ne. Man amila salihan fal nafsi, duk wanda aikata aiki na ƙwarai to don kan shi aikata. Wa man asa fa ala, duk wanda ya muna na to ya muna na da musiba ta komo akan kansa. Ai fadarar isaati, cutar muna na wasi ala nafsi za ta komo ga kansa. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid, ubangijin ka bai zan mai zalunci ga bayi ba. Ai da zulmi, wato ma ba abin nan a takidin da an kai, wato ko kaɗan ba shi da. Li qawli inna Allaha la yuzlimu mithqala dharra, domin Allah ya ce Allah ba shi zalunta gwargwadon azzarra. Ilaihi raddu ilmu sa'ati.
إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك فما منا من شهيد.
To an ce Allah ba shi zalunci gwargwadon azzarra. To wanda ya batar fa? Eh? A sai kenan a ba abin nan, abin da za ka yanda za a gane wanda ya batar bai abin nan shi ya bai ba shi ba. Ko shi ne na tashi ce shi wanda ba ba. A to inda ba shi ba ya zalunci shi ne. Ka gane? Ni adda riga ta kana son riga ban baka ba, sai ka ce na zalunci. Ita haka ne. Allah ya da komai, wanda bai ba ba bai zalunce shi ba. Eh, duk da haka naka ne. Sai ya ba wani ya yi ta mika masa kuma ya hana mu wani.
Nan masu ban zuba gwamnati.
Sai ƙwarai ko.
Ya ke cewa ba a son adalcin Allah.
Eh, wato abin nan in adalci Allah bai da kyau. Wato fadala shi ake so. Eh, mutum ba shi an kawo takalifi ba da shi da aljanna.
Cewa inna Allah ya hukumu bil adl.
Eh, ya hukum bil adli, wato kenan yayi ma hukunci da fadala, yayi ma hukunci da adalci don ba ka tsira. Sai wanda ya zaba. Kun gani akwai hadisi wanda annabi ya ce ba mai shiga aljanna da aikinsa, har an ka tambaye shi har kai ya ce har ni sai Allah ya rufe ni da rahmati. Eh, Shi da kansa ya faɗa haka. Amin. Ilaihi rabbi ilmu sa'ati, zuwa ga Allah ake mayar da ilmin sa'a tashin kiyama. Mata ta kunu, yaushe za ta zama, wala ya'lamuha ghayru, ba wani wanda ya san ranar da tashin kiyama zai zo, shi ɗaya sani. Wa ba ta kharji min samaratin, kuma ƴaƴan itace ba su fita min akmamiha daga kwalfarsu, au yatiha, wato ba su fita daga kwalfarsu, jam'u kanni ko kinni bi kasaril kafi, ai illa bi ilmi, wato ƴaƴan itace ba su fita daga kwalfarsu sai da ilmin Ubangiji. Wa ma tahmilu min unsa, wata mace ba za ta yi ciki ba, wala ta da uba ta haihuwa, illa bi ilmi, sai da ilmin Allah, sai da sanin Allah. Wa yawma yunadi ma aina shuraka'i, kuma ranar da Allah zai tambayi masu shirki ya ce ina abokan tarewa ta da kun kasa? Qalu adanna, sai suka ce a'a, yau mun sanar da kai, ma minna min shahid, ba mai abin nan, babu mai shaidu ga gaske mu, ai shahidin bi anna laka sharikan, duk yau mun yarda ƙarya mun kai, ba mai iya shaidar cewa wato kana da abokin tarewa. Eh, azan naka, eh, azan naka babu nunin nan. Amma akwai, wato akwai ɗan abin da haka yake rubuce. Eh, azan naka nuni da abin nan. Azan naka. Ba ci gaba. Eh. Qa'imun bil qist, wato a mai tsayuwa da adalci ne. In ya hana ka ya cuce ka, in ya baka kyauta ya yi ma. Ka gane? To, ci gaba.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص.
To, wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu, wato su waɗanda an ka tambaya a ce ina abokan tarewa ta da kun kasa, su ce a'a, ba mai shaida da cikin mu. Wa dalla anhum ma kanu yad'una, abin da sun ka zan suna kira gabanin wannan abin nan, gumakan su da shekunan su waɗanda suke kira duk ba su ganin su ran nan. Duk duniya wa kan ma abudatin, duk abubuwan da suke bauta ma a ran nan sun bace. Wa zannu ma lahum min mahis, tabbata kuma ma lahum min mahis, ba su da magudana, ai maharabulin gudu min al'azab, daga azaba. Wan nabi fil mawdi aini muta'alliqun anil amal, da abin nan da ya ce wan nabi adanna kamaminna ko muta'alliqun anil amal, wa jumlatun nabi ma minna min shahid saddat masadd al maf'ulain, ma wa zannu ma lahum min mahis. Ma lahum min mahis wato nafi ne ko? Ma lahum min mahis sun tsaya matsayin zannu, domin zannu tana buƙatar maf'uli biyu wanda yake asalin su mutar da khabari. Kun gane? To ci gaba. Muta'alliqun bil fi'li.
الإنسان من مسه الشر فيئوس قنوط.
To shi ne abin nan, shi abin nan, wannan fil mawdi aini an ce wa dalla anhum ma kanu yad'una min qablu wa dhannu ma lahum min mahis. Mu'allaqun. Mu'allaqun. ثم بين تعالى صفة الإنسان الطبيعية، ga sifar mutum ta ɗabi'a ga ta nan. Wa hiya maradun la yazulu anhu illa bi ilaji, ciwo ne ba a iya ɗebe masa sai an yi magani. Kun gane? Wa zalika huwa ta'limatul qur'ani. Menene maganin?
Shine Qur'ani ya dora karantar da mutum har shi warke. Liman amana bi, amma kuma ga wanda ya imani, wanda bai imani ba kaga ba zai yi ba. Fa qala, ya ce, la yafhamu al-insanu, mutum ba shi kosawa, min du'a alkhair, daga addu'a alheri, ai la yazalu yas'alu rabbahu al-mala, kullun yana Allah ka ba mu dukiya, wasu Allah ka ba mu lafiya, wa gairihi ma da wasu su kullun. Wa in masa sharru, amma in cuta ta tsaba ne.
من أضل ممن هو في شقاق بعيد.
To kullahum, ka ce mu mutane, ara aikin ku bani labari ga halin kun wanda yake mai ban ma Qur'anin nan daga wajen Allah ne, kama qultu lakum, kamar yadda ni faɗa muku shi. Sun maka farsu ne, sannan kun ka kafirta, kun ka kidi. Wa ma za antum sanu, to ni kun adallu wa ya fi bata? Ai kenan babu wanda ya fi bata mai man ko da ɗan shi shiƙaƙin ga wanda yake zan cikin saɓani, khilafun, wato saɓani da idin mai nisa an haƙi da gaskiya, ya san ba gaskiya yake ba, ƙarya yake yi, kuma ya doge ya ta faɗi. Wane ne shi bata? Amin. Huwa mawqi'un minkum, wa huwa mawqi'un minkum bayanan li halihim, da ya ce ma alal min man huwa fi shiqaqin ba'id an al-haqi aw qa'a huwa man huwa mawqi'a minkum ma adall minkum. Kun gane ko? Don a ƙazu bayyana halin su, wane ne shi ɓata bisa ga wanda yake yana cikin abin nan saɓani da gangan kuma yake sai ba wanda yake shi ɓata, ya san ƙarya suke yi amma kuma ya doge ya sai.
Sai ya samu nashi ɓangaren.
Sanurihim ayatina.
آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
To Allah ya ce sanurihim ayatina, za mu nuna musu ayoyin mu, ra'ayil ayni, su ga ayoyin mu da ido. Idza lam yusaddiqu, in ba su gaskata ma akhbarnahum bihi, abin da mun ka ba su labari, in ba su gaskata shi ba, to za mu kawo musu ayoyi su gani da idanunsu. Fil afaq, cikin sasanni, min futuhil bilad wal qura, kamar misalin abin da mutanen Makka an yi ta wa'azi sun ki, sai ga mutanen ƙauye har Yaman sun musulunta. Ba an nuna musu ayoyi cikin abin nan ba? Kun hanta ko? Wa min izharil muslimina ala al-jababira, kuma za mu nuna musu ayoyin mu na abin nan bayyanawar abin nan ɗaukakar musulmi akan abin nan mayagun sarakuna, wal akafira, da kisirori. Kun san kisira? Sarkin, a'a, sarkin Farisa shine Kisira, da Kaisar shine na Rumawa. Wa ijra'i umurin kharijatin anil ma'hud, sannan da gudanar da al'amurra waɗanda sun kai ta ga yadda an ka saba, khariqatan lil adati, waɗanda yake sun saba ma al'ada, to ga abubuwa sun yi sai abin nan waje. Wa fi anfusihim, kuma za mu nuna musu cikin kawunan su ne fata Makka, a ce Makka ko a ce garin Makka, wa galbatul muslimina alai muslimin su rinjaye su fil waqa'i, cikin yaquqa, hatta yadkhulu fil islam, har su shiga cikin musulunci karan bayyane. Ko mutum na nan yana faɗa da addini, sai dan sai musulunta, ya komo yana faɗa da ɗan, ko ya su faɗa da matarsa. Wala yabqa baitu kufurin fi jaziratil arab, har ya zan kuma wato su haka shiga cikin musulunci abin nan, ina yake, abin nan, hatta yadkhulu fil islam qaharan, tilas. Wala yabqa baitu, ko wala yabqa baitu kufrin, babu abin nan gidan kafirci ba zai saura ba fi jaziratil arab, ga abin nan ƙasar Larabawa gaba ɗaya. Hatta ya tabayyana lahu annahu al-haqq, har ya bayyana gare su cewa shi Qur'anin nan ko musuluncin nan shi a gaskiya a sabi tabbatacce. Wala bidda min zuhuri, tilan ne ki bayyana ala dini bisa ga sauran addinai kullu, ko wani iri. Wa huwa dawa'u li amral al-qulub, shi addinin nan ko shi Qur'anin nan shine magani ga ciwar wata zukata. Fala najata laha, babu tsira ga zukata biduni istimali, in ba su yi aiki da Qur'ani ba. Wato alijin nufus bima fi, kuma ana wa rayuka magani da abin da a ciki min al akhlaq al hamida, ko na halaye waɗanda masu kyau waɗanda cikin Qur'ani da shi ake wa abin nan zukata magani. Awalam yakfi bi rabbika, shin bai isa ga ubangijin ka ba, annahu ala kulli shay'in shahid, shi halartacce ne ga komai, yana ganin sa.
Kun gane ko? Badalin ko badalin minhu na wancan awalan yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in ay lam yakfihim fi sidqin fi sidqin bai ishe su ba ga gaskiyarka anna rabbaka yashhadu ala sidqika, wato Ubangiji yana shaida ga abin gaskiyar da kake yi. Au lam yakfihim shahadatu rabbika, ko shaida ubangijin ka ga gaskiyarka bata ishe su ba, ai ya kafi yana isa. Kun gane? To ci gaba.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم. ألا إنه بكل شيء محيط.
To sun makatama sura, ya cika sura da mai shamala alamar muniya, kamar karatun da mun kai duk shine za a kunsa ana aiki refi in ji turawa. Fa qala ya ce ala innahum fi miryatin, lalle ku suna wato su suna cikin shakka min liqa'i rabbihim, ga haɗuwa da ubangijin su, liin karihim ba domin suna mutunta sun kiyama. Ala, ku saurara, wato kamar da Hausa ce to kun ga wato yana farkar da hankula. Innahu bi kulli shay'in muhit, wato Ubangiji mai kewayewa ne ga dukan komi, ilman ga sani wa kudratan da ikon yi. Fa yujazihim ala qadari amali, ya saka musu gwargwadon ayyukan. To ci gaba, sura ta kare.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To wannan sura ana ce mata suratul shura, wato shawara. Makkiya, hiya 53 aya, aya 53 ce. Wa mawdu'uha ra'isi, abin da take karantarwa bayanu jam'i kalmatul muslimina, wato a fara kalmar musulmi a cikin abu guda. Wa man al-ikhtilaf bainahum, da hana wa saɓani tsakanin musulmi. Wa anna irsala rusulin lutfun min Allah, ai ko manzanni tausasawa ne, kyauta ce daga Allah bi ibadi ga bayan ta ya haɗa su don su yi ƙarfi. Kun gane? Eh, ƙwarai da gaske. Na tuno wata rana da na karanta ta an kai ƙara ta. Anan ga abin da kwamishina na yan sanda. Ha'un mimun ko ha'un mimun ayin sin kaf, waɗannan harufa a sirrai ne na Allah ɗaya san su, kamar yadda ya sa wannan asiri da aka fi wanda ke haɗa kalmar mutane in sun ji su. Kazalika, kamar yadda wannan asiri yake ɓoye ha'un mimun ainun sinin kaf, kamar yadda yake wannan misal zalika sirri fi ha mim ayin sin kaf, haka kuma yuhi ilaika, Allah zai wahayi zuwa gare ka da wani asiri. Kun gane ko? Wa ila alladhina min qablika, kuma ya tsore yin wahayi zuwa ga waɗannan da gabanin ka annabawa. Fa'il yuhi bi kasril ha'i wa qul bi hata yuha ilayka, ana yin wahayi zuwa gare ka. Al-jar wal majrur mabni lil maf'ul, fa na'ib al-fa'il al-jar wal majrur wa huwa ilayka. Wallahu fa'ilun li fi'lin mahdhufin ka'annahu qila man yusihi, wane ne ke yin wahayi wannan asiri wanda zai hada musulmi? Fakila Allahu al-aziz, Allah wanda amma buwayi fi mulki ga mulkinsa, al-hakim hikima fi sun ga abin aikin sa. Kun gane? To mu ji ne waɗanda ka eh wato hada kalma, to ai hada kai ai hausanci ne, don ba kan na da naka nake ɗauko abun haɗe ba, ko za mu ɗauka mu haɗe ne ba zai kenan haɗa kai ma'ana shi kalma ta haɗu.
Amma waɗannan su haɗa kai ce ne saboda akwai amar abin nan amar sanin wa su kai suna son faɗa wuri guda.
Sai wannan bai yiwa, sai a ƙara abin nan in ka haɗa su ka wasu wannan dogar ya doki wannan ba su ƙara rabuwa ba. Ma'ana haɗa kai wato a komo mu a gaskiya mu yi. Eh, ƙarya ta tafi. To
له ما في السماوات وما في العظيم.
Lahu ma fi samawati, Allah shi adda abin da a cikin sammai duka, wa ma fil ardi, kuma abin da a cikin ƙasa duka, mulkan, dukan su mulkin sa ne, wa khalqan, kuma halittar sa ne, wa abidan, kuma duk bayin sa ne. Saboda haka ashe babu wani mai cewa ni ba bawa ba ne. Duk kowa bayi ne. To dan me za ka rabuwa da dan uwanka bawa? Ku yi ƙarfi, ku abin ku yi noma, ku samu abinci. Kun gane ko? To lahu ma wa huwa al-aliyu, Allah kuma shi amma maɗaukaki akan ku duka, ala khalqihi, al-azim, kuma shi amma girma, al-kabir. To me Allah faɗa ciki? To ci gaba, takadu samawati.
تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم.
To takadu samawati ta faɗanna, sama tana kusa ta yi katsage don rarrabuwar mutane. Min fawqihim, sama a kan mutane, ayatan shakku kullu wahidatin, ko ce ta tsage, fawqa allati taliya, bisa ga wanda ke binta, mun azamatin Allah ta'ala, don girman Allah. Wal mala'ikatu yusabbihuna bi, sannan mala'iku suna tasbihi game da gode ma ubangijinsu, ay muladdisuna lil hamd, suna abin nan, suna tasbihi kuma suna haɗawa da gode masa. Wa yastaghfiruna liman fil ardi, suna neman gafara kuma ga wanda a cikin ƙasa daga cikin mu'minai. Sako kenan wannan kamar an jawo mu ne don mu shiga cikin istighfarin su. Ala inna Allaha huwal ghafur, to ku saurara, inna Allaha huwal ghafur, Allah shine mai gafara ga masoyansa in sun yi imani sun ka komo gare shi. Ar-rahim shine mai tausayi bihim gare su. Wallazina taqabu.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل.
To wallazina takhadhu min duni awliya, wadanda sun karki wasu waliyai sun ka bar Allah. Don nan waliyi abin bautawa kenan. Domin ka kira mutum baya nan bayan ya mutu, ka bauta masa. Ko kan ne zai ce to gare shi, ka bauta masa. To waɗanda ke kiran wasu waliyai sun ka bar Allah, Allahu hafizun alaihim, Allah na nan shine mai tsaro akan su. Kun gane ko? Muhissun a'malin, yana nan yana lisayin ayyukan su, wa dabiduha, kuma shi nan yana tsare su. La yajibu anhu min shay'un, wani abu ba shi fakuwa daga ayyukan da suke yi, lin jazu dan ya saka musu da shi. Wa ma anta alaihim wakil, an ka ce ma annabi kai kuma ba zuwanka, in kai wa'azi ka gama naka, baka zan mai tsaro a kansu ba, wakala ka ka ce tila sai sun musulunta. Ai bi muwakkalin bihim, ba wakala ka gare su ba, ai bi mu bi mawkulin ilaihim amran, ba an aza al'amarin su gare ka ba ne. Fa ma alayka illa al balag, ba abin da an ka azama sai ka yi da manzanci kawai, ka faɗa musu ga abin da zai haɗa su. Wa mal ittiba'u, amma bi wa ta'atu, da yin da'a lima ablagta ilayhim, ga abin da ka isuwa gare su, bi ga abin da ka isuwa, wa huwa dakhilun fi zalika, sai ya shiga cikin wannan asiri allazi bihi takala'u samawati lal, wanda yake da wannan asiri sannan yake kusan tsagewa, kasa ma ta kuma kusan tsagewa. Wa ta'khaful mala'ika, mala'ikuna tsaro suna ta tasbihi, suna ta abin nan gode ma Allah. Fata ko fatasbihu Allah, sai mala'iku su tsora gode an abin tasbihi ga Ubangiji, wa tastaghfiru li Allah, su tsora neman gafara ga abin mutanen kasa, al makhluq, ko waɗanda an ka halitta, li ajalihim, amma al makhluq li ajalihim aljanna, waɗanda ke an halitta aljanna saboda su, kuma an halitta wuta saboda su. Kun ga kenan sai tai don mu abin nan da musulmi. Wa kadhalika.
وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير.
To wa kadhalika, ay misal zalika al kamar yadda Allah ke rayarwa, ko ga sai kamar yadda Allah ke yin wahayi da abin da zai hada kan mutane.
Haka auhayna ilaika, haka mun kai wahayi zuwa gare ka, mun kai wahayin Qur'ani, Qur'anan arabiyyan, wa Qur'ani abin karantawa na Larabci, litunzira ummul qura, don ka tsoratar, kai gargaɗi da shi ga uwar abin ƙauyuka, domin Makka ita ce uwar ƙauyuka. Abin da a ƙauye inda babu ilimi, inda babu ilimi shi a ƙauye. Inda adda ilimi, kun ga abin nan lokacin da Musa da Hadir sun ka shiga wani ƙauye, kamin a jima da sun kai ilimi sai ya zama abin nan, sai ya zama Madina. Ashe kenan inda ilimi yake na Madina, na birni, inda babu
Ba ƙaramin gari da babbar kamar Kaduna da
kawai da riga ta da ita adda ilimi sai Kaduna ta bita. Duk abin nan ilimi ya kawo ɗi. Ashe kenan duk inda babu ilimi ƙauye ne. Kun gane? To lit an zira ummul qura, don kai gargaɗi ga uwa ƙauyuka, domin kenan Makka ita ce uwar ƙauyuka, ita ce tsakar duniya duka. Kun gane? Wa man haula da wanda duk a gehen ta, wato kenan sauran mutanen duniya, ai ahli Makka wa sa'irin nasi, don kai gargaɗi ga duniya duka gaba ɗaya, Makka da wanda a gehen Makka. Gehen Makka ya haɗa haka ne ma. Ka gane? Har ƙasar Turawa in duk, wato Makka ita ce abin da ƙasar duniya. Kaga waɗannan tafi ga wata ba sun ɗauko hoton duniya ba, ina na bayyana? Makka ta bayyana. Jaziratul Arab ita ce gani.
Ita ce kantar Ita ba ɗauka a musulunci ke ne.
Eh. Eh, ƙwarai ko.
Ita zan ce an da
A'a, ai ko yanzu abin nan development na Makka ya na ƙasar Turawa. Eh, ka tafi Makka yanzu ka gani. Domin Allah ya ba su wadata, ya ba su wadata kuma ya ba su zukatan ƙwarai. Don haka wato abin nan development wanda sun kai babu ƙasar da adda shi yanzu. Ko da abin nan, ko da filayen jiragen sama na Makka duk sun hina na sauran duniya duka.
Ai wannan bayani. Za su kuma da wato su oriental da kenan masu rubutu kan musulunci mara kyau. Sun ce shi Allah ya Qur'ani ya faɗa ya aiko annabi ne zuwa ga Ummul Qura. Amma kawai zai mu wa'azi.
To an ce wa man haulaha, da wanda a gefen ta duka. Su za sun shiga kenan. Watan zira Ummul Qura ko man haulaha. Da watan zira yawmal jami, kuma kai gargaɗi ga mutane ga ranar haɗa su, ranar kiyama kenan. Tujma'u fihi al-khalaiq. La raiba fihi, wannan yini ko babu shakka zai zo. Wato fariqun fil janna, a wannan yini kuma za a kasa mutane kashi biyu. Jama'a daga cikin su suna cikin aljanna, wa fariqun fis sa'ir, suna cikin wuta mai tsanani. To ci gaba, domin ba su ji asirin da an ka sura ta karantar ba. Ci gaba. Amin.
ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة,
Walau sha Allah, da Allah ya so, laja'alahum ummatan wahida, da ya sanya mutane al'umma guda akan addini guda. Wa huwa al-islam, shine musulunci, bi an yutli'ahum ala zalika fi, shine shi karantar da su, shi sa su gane wannan asiri a ciki, asira fihi, fa yadkhuluna, su shige shi, munqadina li amrillah, suna masu jawuwa ga umarnin Allah. Walakin akhfahu, amma Allah ya ɓoye wannan asiri an kasirin minhu, ya ɓoye wannan asiri daga masu yawa daga cikin su. Fa tafarraqu, saboda su sun rarraba, zalika tafarruq, sun kai wannan irin rarraba, kowa duk samu hanyar shi. Walakin amma yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah na sanya wanda yake so cikin rahamar shi. Wa zalimuna, waɗanda sun ka zama masu zalunci, dan yake ce kafirai azzalumai? Don sun ɗauki haƙƙin Allah sun ba wani. Wanda ya ba haƙƙin wanda ya ɗauki haƙƙin wani ba wani, ba shi azzalumi ba. To su masu abin nan azzalumai, ma lahum min waliyyin, ba su da wani masoyi, wala nasir, ko mai agaji, yarfa'u anhum al'azab, wanda zai tunkuɗe musu azaba, domin sun zalunci wanda adda ƙarfi, wanda adda komi. To ci gaba. An ittakhadhu.
اتخذوا وهو على كل شيء قدير.
Am ittakhadhu min duni awliya, ko sun riki wasu abin bautawa wali wasu waliyai sun bar Allah, gairahu, wato wanda ba Allah ba, domin wali abin bautawa ne. To duk dai dodo ai Hausa ce. Am mun kadi atin bi ma'ana bal allati lil intiqali, ko wato kenan maimakon su haɗu, a'a, sun kararraba. Lil intiqali wal hamzatu lil inkari, ay laysa al muttakhiduna awliya, wato waɗanda sun ka zama masu riƙon wasu waliyai su bar Allah ba su zan ba, ba su da komi. Ko laysa ko wallahu huwa al-waliyu, Allah shine waliyi, wato shine kenan abin bautawa, annasir mai taimako lil mu'minin ga mu'minai. Wal fa'u li mujarrid al adafi, fallahu adafi ba don wani abin ta wani akan wani ba ne. Wa huwa yuhyi al-mauta, Allah shine ke rayar da matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma mai iko ne akan dukan komai, duk abin da ba shi bai iya yin komai. To ci gaba.
وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
To wa ma ikhtalaftum min ma'al kufari, abin da kun ka saba ku musulmin ƙwarai tare da kafirai, wato shi ga addini ne sai in ko menene min al-ahkam, hukumuhu mardudun illa hukuncin sa za a mashi zuwa ga Ubangiji, yufasilu bainakum, shi da hukunci tsakanin ku. Kun gane? Sun zakar min sifatil Hakim, wato kenan Allah mai yin hukunci ga sifofin da ya aggare shi waɗanda yake da su zai iya yin hukunci, ga sunan tafe. Wa kullu wahidin min ko wanda daga cikin sifatin lahu sifa ne ga Allah ta'ala, nan a bayyana shi ɗayan ne mai hukunci. Tazharu qudratuhu ala ma tuzhiru qudratuhu, ko wanda yake na bayyana da ikon sa alama wa adabi ko kuma a sifar din tuzhiru qudratuhu za ta bayyana da ikon Allah alama wa adabi ga abin da ya wa'adi. Aiwa, rabbi wato shine Ubangiji na, shine na biyu khabarun sani. Alaihi tawakkaltu, gare shi ne dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi nake mai da al'amari, wato arju nake mai da al'amari na. Khabarun salisun wa rabi'un, rabbi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, wanda ake mai da al'amari gare shi, wanda ake iya dogara gare shi, shi ke yin hukunci. Fatir samawati wal ard.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Wato kamar da kai za ka ce zaidun alimun qa'imun abin nan shakirun kai ta faɗi, to shine waɗannan. Fatir samawati wal ardi, wanda ke shi ya kaka halitta samai da ƙasa ba da ya koya daga kowa ba, shine ma'anar mubdi uku ma, wanda ya kaka su ba da ya koya daga kowa ba, shine khabarun khamis. Kun gane? Fatir samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan, ya sanya muku maza da mata daga cikin kawunanku, bai bar ku maza zalla ba, bai bar ku mata zalla ba, sai maza da mata. Kun gane ko? Sai ka khalaqa Hawwa min dil'i Adam, inda ya halitta Hawwa daga abin nan na Adam, ya mai sai kuma maza da mata. Wa min al'anami azwajan, kuma daga dabbobi su ma haka, zukuran wa inasa, maza da mata. Ya zara ku fi yana yayi wannan maza da mata don ya dora shuka ku cikin wannan halitta, ko ba shukawa ne suna fita suna ya khalqukum fi, kun gane ko? Fil ja'al al-mazkuri, wato yana sanya ku kenan, ayu kusurukum, yana yawaita ku bi sababihi bi tawalid, saboda shigan maza da mata, bi tawalid na cewa wannan ya haifi wannan. Wannan miru a'idun lil anasi, ya koma ga mata da abin mutane da dabbobi, bisa dalili domin ake ya zara ukum fi, da ce ya zara kunna ba, domin abin jayar da dabbobi, sai an kace ya zara ukum, an kai magana maza mutane. Wannan shine khabarun sadisun. Laysa kamithlihi shay, babu wani abu kuma da za ka iya sifanta ubangijin nan da shi. Saboda haka ba ruwa ba ne, ba iska ba ne, ba haske ba ne, ba duhu ba ne. Kun gane?
Baka sani ba bayanan. To ka gane alkafu za'idatu ay li'annahu ta'ala la mithla lahu, ba shi da abin, ba shi da misali. Wannan shine sabi'un, wato habari na bakwai. Wa huwa sami'u, shine mai ji lima yuqalu, ga abin da ake ji. Wannan shine samin. Albasir ko mai gani lima yuqalu, ga abin da ake aikatawa. Sace lahu maqalidus samawati wal ard.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم.
Wa lahu maqalidus samawati wal ard, makullan sammai da ƙasa da kuma ga hannunsa suke. Mafatihu khaza'in abin khaza'inihima. Kun gane ko? Min al-matsayi na ruwan sama wanda ba ta da tsiri wa gairihima da wannan su. Wannan khabarun akhir. Kun ga mun fara kuka ba ai ruwa ba. Yanzu da rizqa liman yasha, yana yalwatawa abinci ga wanda ya so. Wa ya kadir kuma yana kukuntawa ga wanda ya so. Imtihanin dan jarrabawa. Wannan khabaru hadi asar. Haka ne ko? Innahu bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne ga dukan komi min ha daga waɗannan abubuwa. Kun gane ko? Min ha daga cikin su al ahkamu, kunce kunce duka allati taridu ilai, wanda yake suna turgowa gare shi. Yi fasilin nasu, yana yin hukunci tsakanin mutane fi ha cikin su yawmal qiyama. Wannan khabaru sani asar. Kun gane? To.
شرع لكم من الدين ما وصينا به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
To shara'a lakum min ad-din, Allah ya sa muku dokoki wai an mai take ta addini. Saboda haka komai za ka yi, wato ga yadda Allah yake ayi abin nan. Addinin nan da ya shar'anta muku, ma wasa binu, abin da ya wasiya da shi ga Nuhu, shi ya umarci Nuhu da yi ne. Huwa awwal anbiya shari'a, shi an fara ba littafi na shari'a, domin lokacin sa ne duniya ta yi yawa. Waɗanda an gabanin sa kowane iyali ta ɗan kaɗan ne, umarni ne. Kun gane? Wallazi auhayna ilayka, kuma abin da muka wahayi gare ka, wama wato shine ya saukar ya yi wasiya ga Nuhu, kuma shine ya yi wahayi zuwa gare ka da Qur'ani. Wa ma wasaina bi Ibrahim, kuma da abin shine yayi abin nan ya aiko abin da muka wa Ibrahim mun san wa'azi da shi, wato mun kai mai wasiya da shi, wa Musa wa Isa, da Musa da Isa. Khassa haula il khamsa, ya amba ya ce kan waɗannan uku, wato Nuhu da abin nan da Nuhu da Annabi da Musa da Ibrahim da Musa da Isa, da zikri li annahum akabir al-anbiya, wannan su ne manyan annabawa. Wa ashabu shari'a, kuma su adda shari'o'i. Wal atba'ul kathirun kathira, kuma su ne mabiya masu yawa. Kun gane? Amma na yanzu ba mabiyan su ba ne. Yahudawa ba Musa suke bi ba. Abin nan Kiristoci ba Musa ba Isa suke bi ba. Kerere suke bi. Kerere wanda an ka kere. Akwai wani mutum wanda an ka kere. Eh, sai ana ahli kitabi.
Wani kitabu kenan?
Eh? Wanda suke bi. Na John. Saboda ni.
Domin malam ya ce har yanzu ana auren waɗannan.
Eh, har yanzu ana auren su.
Yanzu kuma malam ya ce ahli kitab na Jos.
Eh, waɗanda za su shiga aljanna su ne waɗancan.
Na farko. Kenan ba za mu aure waɗannan.
A'a, muna auren su abin nan domin wata hikima ce ta Allah kuma.
Don ya nuna ba akan gaskiya suke ba, amma ga su da yawa. In littafi suke bi, ba suna ta muna bin Taurata da Injil ba. A ko ba shi ba ne? Abin lokacin da Qur'ani ya sauka, wannan Injil na nan. Eh? Wannan littafin shi ne suke yi. Babu wancan al-Injil, don babu inda an kace cikin Qur'ani ku kawo Injil a karanta. Yana yiwa can da akwai Taurat, don ana ce fatu bi Taurat fatluha, ashe tana nan. Amma kun taba ji inda an kace a kawo Injil? Domin babu ta, an ƙone ta. Qur'ani ya sa yake haka ne, ya ba su asali ahlul kitabi, ma ba sai ba su haka nan. Ko da sun bi yadda Isa ya ce, amma ba su bi abin da Annabi ya ce ba, duk sun fita. Ko tsaya mu kare. Ina ne? Ya khassa haula al-khamsa, ya keɓance waɗannan biyar da zikir da ambata, li'annahum akabirul anbiya, su ne manyan annabawa, wa ashabu shari'a, su ne masu shari'o'i, wal atba'ul kathira, su ne masu mabiya da yawa, wa ulul azmi, kuma su ne ake ce masu yan hankuri. Wa huwa al-khabaru thalith ashar, wannan shine habari na abin Allah yayi waɗannan. ثم فسر المشروع, sannan ya fassara abin da aka shar'anta shari'ar din, alladhi sharaka fihi haula, wanda yake annabawan nan Nuhu da Annabi Muhammad da Musa da Ibrahim da Musa da Isa, abin da sun kai tarewa gare shi. Haula'i min rusulihi, na manzanninsa, bi qawlihi ta'ala an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Duk waɗannan abin da an kace ku tsaya da addini yadda yake, kakku da raba ciki. Haka aka ce ma Nuhu, haka aka ce ma Annabi, haka aka ce ma Ibrahim da Musa da Isa. Kun gane? Hada huwa al-mashru'u, wannan shine abin nan an dokar da an kai. Eh, ita aqida al-Musa bi, wanda an kai wasiya da shi, an kai umarni, ka san wasiya umarni da tsanani. Wal muha ila Muhammad, wanda shi shine an kai wahayi zuwa ga Muhammad sallallahu alaihi wasallama. La tuhakkimu ahwa'akum, to ku bi abin da an kace, kada ku mai da son zuciyarku shi zai yi muku dokoki. Wa tatafarraqu, sai ku rarraba fi dini, ga addini. In kun ga ku ke yi, shi kenan za ku rarraba. Fatad'ufa shawkatukum, ƙarfin ku sai ya yi rauni. Wa in kana shara'il anbiya takhtalifu fil umuri, ko da wato abin nan shari'o'in annabawa suna sabawa ga al'amura na duniya, walakin la tatafarraqu bin nasi, amma ba su sa mutane su bambanta. Don ka ce wannan makaruhi ne, wani na ce wannan mustahabbi ne, qablu da sablu da wane ne yana raba mu abin kowane fahimta shine ga abin da ya karanta. لأن كل نبي يوصي أمته, kowane annabi kuma yana wasiya ga mutanensa, bittiba'i man huwa ba'da. Kowane annabi yana cewa in wani annabi ya taho bayana wanda ya gaskata abin da ni taho da shi na aqida, ku bi shi. Kun gane ko? Keep to what I have told you until Comforter comes. When he comes, he will tell you things which I cannot tell you now. Wannan shi a wasiyar Isa cikin abin nan karkataccen Bible ɗin nan. Kun gane ko? Ba da hu mimman ja'a bi sidqin, duk wanda ya zo da gaskiya ma wato yusaddiqu ma indahum, duk wanda ya gaskata abin da a wurin su hadisi min asalin aqida, na asalin aqida. Wa huwa tauhidullah, shine kadaita Ubangiji bil uluhiyyati, na ta baya da da balle uba, wa rububiyya, kuma cewa shi ɗaya ar-rabbu, shi ɗaya ake bauta ma. Kun gane ko? Kabura alal mushrikin ma tad'uhum ilayhi, amma fa kuma abin da ku mutanen ƙwarai ke kiran masu kirki zuwa gare shi na cewa a haɗu a bauta ma Allah ɗaya kamar yadda yake, wannan ya girma gare su. Kun gane? Ya za mu bar duk abin da waliyan nan sun ka tsaka? Yawa, wa adamu tawriqil umma ko min tauhid Allah ya, kun gane ko? Min kabar al mushrikin ma tad'uhum ilayhi, na tauhidi da rashin rarraba, na cewa abi abin da Allah ya ce kai, wannan yayi nauyi gare su, ba su iya yarda da shi. Allahu yajtabi ilayhi man yasha, Allah shi ke zaɓen wanda yake so zuwa gare shi, zuwa ga tauhidinsa. Wa yahdi ilayhi man yunib, kuma yana shiryar da wanda ke mai da al'amarinsa zuwa gare shi, yana shiryar da shi ilaihi ta'ala. Wa yahdi ilayhi man yaqbalu, ko man yaqbalu ila ta'ati, duk wanda yake ya fuskanta zuwa ga yi mai da'a zai shiryar da shi. Wa yafhamu sirra, shi fahimci asirin da Allah ya hukunta.
Wal lutfa fi ittifaq al umma, kuma su gane abin da tausasawa cikin haɗuwar al'umma ala dinin wahidin, bisa ga addini guda. Kun gane? To ci gaba, kuma bayyana ta'ala.
وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم، وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب.
To kuma bayyana ta'ala, sannan Allah ya bayyana anna tafarruqa fi dini, rarraba ga addini, kana min akhlaqin nasi, wato halayen mutane ne nan sabiqan wa lahiqan, na da da na yanzu har yanzu. Ba da inzari min rusul, bayan annabawa sun to sun yi gargaɗi har sun gaji alaihi salatu wassalam, amma duk da haka suna nan. Fa qala, sai Allah ya ce wa ma tafarraqu, ba su rarraba ba su mutanen addinai fi dini ga addinin su, bi an wahada ba'alun wa kafara ba'alun, wasu yarda wasu yarda, sun ba to ba su yi haka nan ba illa min ba'd ma ja'ahum ilm, sai bayan ilimi ya zo musu, an ce ga yadda yake. Kun gane ko? Ilmin nan min Allah, daga Allah, da wasu rusul da ta hanyar manzanni da tauhid na ga yadda ake yi. Bagayan bainahum, don zalunci da tsakanin su, abin da abbagayu ka kawo abin da za ka rarraba jama'a da shi shine bagayu. Don zalunci tsakanin su, kowa ɗauki nashi mutane su kai shi tabbatar da su. Kama Arafa al wanda ya san gaskiya, wa aba itba'ahu, ya kidin gaskiyan nan, da yufari ana dan ya raba mutane, wa huwa zalimun li nafsihi, ya zalunci kansa, wa zalimun li ghairi, kuma ya zalunci wani, dan ya cuci kansa ya zalunci wani. Wa bagin ala maula, kuma ya faɗa abin mai zalunci ne akan Ubangiji, kuma yana faɗa da Ubangiji, dan fashi ne ga Ubangiji. Wa yastahiqul baghi an yuharaba, wa duk mai abin nan mai fashi ya cancanta a yaƙe shi, hatta yurja an bagayi, har a mayar da shi daga abin nan fashin sa, au yuqtal, ko aka kashe shi. Walau la kalimatul fasl, ba don kalma, walau la kalmatun sabaqat min rabbika, ba don wata kalma wadda ta gabata daga ubangijin ka ba na cewa ba zai gaugawa azaba ba nan duniya, ila ajalin musamma, sai zuwa ga lokaci wanda an ka ambata, ko illa ba shine lokacin da za a yi azaba, don wannan magana ba la qul ya bainan da an kunci tsakanin su yanzu da ta'azibil kafirin, ayi azaba ga kafirai fi dunya, cikin duniya. Wal kalmatu bi ta'khir al azab, ita wannan kalma ta jinkirin azaba ila al-akhir, zuwa ga lahira, inna ma huwa li hadhihi al umma, wannan al'umma ɗayan kace za a jinkirta, ba don wannan kalma ba da mu ma yanzu za a yi. Wa amal ummu salifa, amma al'ummomin da na gabata, wa kalmatu ta'khir al-azabi, jinkira azaba, inna ma huwa fi dunya, na duniya ne, lil waqtil muhaddad, ga lokaci wanda aka iyakance musu, li ta'dibin zai musu azaba inda Allah ne Ubangiji. Kun gane ko? Sai ka iska an yi askok ta rusa da yawa, ko wani iska ya zo ya halaka su. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ce wa li kulli ummatin ajalun, ko wace al'umma tana da lokacin da an kace za a halaka ta. Fa idza jaa ajaluhum, in ajalun su ya zo, la yastakiruna sa'atan, ba su jinkiri sa'a guda, wala yataqaddamuna, kuma gaba da sa'a nan ba za a ce abin su gabata ba, sai a lokacin ya zo, ba a jinkirtawa, ba a abin ba a ragewa. Wa innal ladina urisul kitaba, kuma waɗannan da an ka gadar littafi, an ka saukar da littafi, an ka ce ku bi shi, kun ka gade shi, su ne Yahudu da Kiristoci da Nasara. Min ba'dihim, bayan al'ummai na farko, da fi shakki ne, suna cikin shakka gare shi, suna cikin shakka ga annabi. Min adami ittiba'i Muhammad, suna cikin shakka na cewa wato ko da yake suna cewa abin nan muna bin Jesus, muna bin abin nan, amma sun san musulunci ya yi. Sun sani, kun gane ko? Lima ya arifun da abin da sun ka sani na sirki na gaskiya shi. In yanzu aka buɗe magana aka ce wane ne na ɗaya cikin duniya, za su ce Muhammad. Kun fahimta ko? Fa innahum yakhafuna mukhalafatu, suna tsoro su saba ma annabi. Wa yashkuna fi tanfidhi makaidin, kuma suna son su kashe shi ko su yi wani abu, amma suna tsoro. Haka nan kuma suke yin abin nan, inda duk sun ga mai wa'azi ƙoƙarin ake a kashe shi, kuma amma ana tsoro in an kashe shi to suna ta tashi za a yi.
Wannan shakka murib mai sa su cikin abin nan kokanto har abada, muqin shirrabi tawfan min wuqu'il azabi bagatatan, don tsoron kada azaba ta faɗo musu auke, don ba sani da in sun yi wannan ne zai biyo baya. To fadalika.